Masu saurare, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewar an cimma yarjejeniyar baiwa Amurka damar haƙar ma'adanan Ukraine. A Chad, jam'iyyar da ke mulki ta MPS ta lashe mafi yawan kujerun majalisar dokoki. Wata haɗaɗɗiyar ƙungiyar arewacin Najeriya CNG ta nuna takaicinta kan kalaman da suka fito daga bakin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da ke sukar Uba Sani da Nuhu Ribadu.
Nasiru shi a gurin ya ce shi bai da interest na takara. To so da haka in haka ne, ba dalilin da Nuhu Ribadu zai zama yana kansa. Abin da za a duba nan gurin shine akwai mutanen da suke da ra'ayin takara. Wane ne ake kallon Nuhu Ribadu ya tayar masa yana so ya kau da shi?
Gwamnatin Najeriya ta sanar da fara amfani da wani sabon tsari na tattara bayanan dabbobin ƙasar a zamanance.
Makiyayi da inda yana da shanu, me yake buƙata? Yana buƙatar muhalli nashi, a ce masa wannan nashi na wajen kiwo, ba za a kore shi ba, ba wanda zai ya tsokale masa ido. Na biyu, a nan wajen yana buƙatar ciyawa.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan ga labaran duniya tare da ni Rabi'atu Kabirrinka. Ukraine ta ce an cimma yarjejeniyar tsakai wato tsakaninta da Amurka kan aikin haɗin gwiwa na haƙar albarkatun ƙasa. Babu cikakken bayani kan yarjejeniyar, sai dai jami'an gwamnatin Ukraine ɗin sun bayyana hakan a matsayin wani mataki mai kyau. Rahotanni na cewa Amurka ta jingina wasu daga cikin bukatunta masu tsauri da ta gabatar daga farko. Sannan babu tabbacin za a samar wa Ukraine ɗin tsaro kamar yadda take buƙata. Shugaba Donald Trump ya yi ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar kwasar ma'adanan ƙasa na Ukraine a matsayin ladar taimakon da Amurkar ta baiwa Ukraine game da yaƙin da take da Rasha.
So what we're doing is now we're saying, look, we want to be secured. We want to get that money back.
Trump kenan yake cewa abin da muke a yanzu shine kare kanmu saboda muna son dawo da waɗannan kuɗaɗe da muka kashe wajen taimakawa ƙasar kan wannan matsala mai girma. Masu shiga tsakani a birnin Alkahira kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza sun ce an cimma matsaya cewa Isra'ila za ta saki dukkan Falasɗina fursunoni a yau Laraba, waɗanda ya kamata ta saki a cikin ƙarshen makon da ya gabata. Sun ce Hamas za ta miƙa gawarwaki huɗu na wasu daga cikin 'yan Isra'ila da take garkuwa da su a Gaza. Hamas ɗin dai ta tabbatar da hakan.
On Saturday, the Israeli government said it was halting indefinitely the release of over 600.
Wakiliyar BBC ta ce a ranar Asabar ne gwamnatin Isra'ila ta ce ta dakatar da sakin Falasɗinawa sama da 600 har sai baba ta gani saboda zargin Hamas da karya dokokin tsagaita wutar. Jiragen yaƙin Isra'ila sun yi barin wuta a wurare da dama a Siriya, ciki har da sansanin soji na babban birnin ƙasar Damascus. Ministan tsaron Isra'ila ne ya tabbatar da lugudan wutar, yana mai cewa matakin wani ɓangare ne na ba da kariya kan iyakokin ƙasar su. An yi amanar cewa har-haren ya shafi garin Kiswa da lardin gabashin ƙasar.
Israel's attacks came on the same day Syria's new Islamist rulers demand.
Wakilin BBC ya ce hararen Isra'ila na zuwa ne a ranar da sabuwar gwamnatin Musulunci ta Siriya ta nemi Isra'ilar da ta janye dakarunta daga yankunan ƙasar. To labaran na zo maku ne daga nan BBC. Yawan haihuwa a Koriya ta Kudu ya karu a karan farko cikin shekaru 9, lamarin da ya sanya ake fatan samun sauƙi kan ƙarancin al'umma da ake fama da su a ƙasar. Ƙasar dai tana cikin ƙasashen da aka fi samun ƙarancin haihuwa a duniya, wanda ke auna adadin yara da mace za ta iya haifa a tsawon rayuwarta. A shekara ta 2024 kiyasin ya nuna cewa an samu karuwar kashi 75% kan shekarun baya. Sojojin Sudan sun ce dakarunsu da dama sun rasu sakamakon hatsarin jirgin sojoji da ya faru a lokacin da jirgin ke ƙoƙarin tashi daga filin jirgi na babban birnin ƙasar Khartoum. Fararen hula da dama sun rasu sakamakon fadawa da jirgin ya a sansanin sojin Wadi Sedna, ɗaya daga cikin manyan sansanin sojin ƙasar. Rundunar sojin ta ce na'urorin jirgin ne suka samu matsalar da ta haddasa hatsarin. Lamarin na zuwa ne kwana guda bayan da dakarun RSF suka ɗauki alhakin harbo jirgin yaƙin sojojin a gabashin Darfur. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Jam'iyyar da ke mulki ta MPS a Chad ta lashe kujeru 45 cikin 46 na majalisar dokoki, kamar yadda sakamakon wucin gadi da hukumar zaɓe ta fitar ke nunawa sa'o'i bayan kaɗa ƙuri'a a karan farko na zaɓen sanatoci a yankin na Sahel. Sakamakon yankunan ciki da wajen birane ke tantance ƙuri'un wakilan zaɓen. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Tsohon Firaminista Albert Pahimi Padacké ne ya lashe kujera kwalli ɗaya tal da 'yan hamayya suka samu. Bayan zaɓen, ya yi zargin an aikata kurakurai a yankin birnin Mando da ke kudancin ƙasar, inda ya ce an shirya magudin baiwa jam'iyyar da ke mulki nasara.
'Yan takara 124 ne suka fafata daga jam'iyyu 16 a zaɓen, cikin sanatoci 46 da suka lashe zaɓe na jam'iyyar mai mulki, 18 mata ne. Duka-duka dai, Chadi na da sanatoci 69, 46 wakilan masu zaɓe daga yankunan ciki da wajen birane ke zaɓen su, yayin da saura 23, wanda su ne kashi ɗaya cikin uku na adadin sanatocin, shugaban ƙasa ke naɗa su. Akwai raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa shugaban da ya aiwatar da juyin mulkin Muhammad Debi zai naɗa makusantansa domin cimma burinsa na mulki, bayan jam'iyyarsa ta MPS ta lashe kujeru 124 daga cikin 188 na majalisa cikin watan Disamban bara. An bayyana shi a matsayin wanda ya nasara a zaɓen shugaban ƙasa na bara, duk da cewa an yi zargin magudi da 'yan hamayya suka yi. Shugaban mai shekara 40 an ba shi mukamin soja mafi girma a ƙasar, wato Field Marshal, bayan shafe shekaru 3 yana riƙon ƙwarya. Jim kaɗan bayan hukumar zaɓe ta fitar da wannan sakamako na wucin gadi, Prime Minister Ali Mai Halina ya yi maraba da sakamakon da ya ce ba su yi mamaki ba. Kwamitin kundin tsarin mulki ya ce 'yan takara na da kwanaki 5 na kalubalantar sakamakon kafin a fitar da sakamako na ƙarshe. A shekara ta 2020 Chadi ta amince da wannan tsari na zaɓen majalisa bayan kwaskwariman da aka aiwatar a kundin tsarin mulki da kuma ƙuri'ar jin ra'ayi da ya biyo baya shekaru 3 da suka gabata.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To wata haɗaɗɗiyar ƙungiyar Arewacin Najeriya CNG ta ce bata ji daɗin kalaman da suka fito daga bakin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ba a kan gwamnan jihar Sada mai ba shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Saboda a cewar su bai kamata a ce manya su riƙa faɗar maganganun da ba su da wasu da ba su dace ba ga junansu. Nastura Ashir Sharif shine shugaban ƙungiyar, ya kuma shaida Khalifa Shehu Dokaji cewar a halin da ake ciki bai kamata a riƙa samun cece kuce a tsakanin 'yan Rufa'i da aminansa ba.
Shi cece kuce a harkar siyasa abu ne wanda yake dole ne a yi shi, kuma rikici tsakanin gwamnati mai tafiya da gwamnati ta karɓe ta, wannan abu ne wanda yake normal, ba wai a wannan lokacin mu batun a jamhuriya ta farko ana samun irin wannan, jamhuriya ta biyu. So da haka dole ne za a samu irin wannan rashin fahimta. Kuma kamar a yanzu a Najeriya, ai jihohi suna da dama da suke da wa'annan bambanci tsakanin gwamnati ta tafi da gwamnati ta karɓe ta. So da haka wannan normal ne. Kuma duba da cewar ita gwamnatin jihar Kaduna, majalisar jihar tana bincika shi gwamna Nasiru Rufa'i akan wasu abubuwa da aka yi a gwamnatin da suke kallon almundahana ne ko an yi sama da faɗi da duki al'umma, to dole a samu wannan kalubalen a tsakaninsu.
So duk da cewa shi ya ce kamar zarge-zargen da ake masa babu hujja, kuma a da shi gwamnan abokinsa ne, amma ban da yanzu.
To ai ba za a iya karɓar kalma daga bakinsa ta cewar zarge-zarge ba ne. Kotu ita take da iko ta tabbatar da zarge-zargen da ake cewar zargi ne, gaskiya ne ko rashin gaskiya. Shine abin da kundin tsarin mulkin ƙasar mu yake kai. Don haka wannan maganar sai ran da kotu aka kai abin kotu, kotu ta ce a'a, Nasiru Rufa'i zargin da ake masa kuskure ne, ko ta ce a gaskiya ne, an yi kaza ba a yi kaza ba, an yi kaza, to daga nan ne za a tabbatar da magana. Amma ba shi ne zai ce gaskiya ba ne, ba kuma su gwamnatin jihar Kano za su faɗa gaskiya, kotu ce za ta tabbatar da wannan.
Duk da cewa shi gwamnan yana daga cikin gwamnatin shi Malam Nasir El Rufa'in har aka kai ga aiwatar da ku wasu daga cikin abubuwan da ake zargi da cewa yana da masaniya a ciki.
Haka yake, shine na faɗa maka na ce da kai ko da shi ko ba, magana ce ta gwamnati. Kuma bisa tsari kotu ita take da ikon cewa wane mai laifi ne, kotu za ta tabbatar da wannan. So da haka a yanzu ba za a iya karɓa abin da gwamnatin Kaduna ba za a karɓa abin da Nasiru ya faɗa ba, za a jira sai ran da kotu ta tabbatar da cewar ga mai gaskiya ga mai laifi.
To kamar shi batun Malam Nuhu Ribadu fa.
To shi wannan kalma dai faɗi cewar Malam Nuhu yana ƙoƙarin kawar da duk wani mutum da yake da ra'ayi tsayawa takarar shugabanci 2031, ni a gurina wannan maganar kamar shaci faɗi ce. Saboda me? Nasiru shi a gurin ya ce shi bai da interest na takara, ko ba kai faɗa a cikin interview ɗinsa ba. To so da haka in haka ne ba dalilin da Nuhu Ribadu zai zama yana kansa.
Amma ba shine na farko da ya fito irin wannan zarge-zargen ba, sun ana ta yi da yawa wanda ma har da cikin 'yan jam'iyyar APC da cewa akwai wannan alamun.
To amma abin da za a duba nan gurin shine akwai mutane da suke da ra'ayin takara ba ma 2031 ba da 27. Akwai mutane a yanzu a arewa, akwai irin su Atiku Abubakar, akwai irin su Aminu Waziri Tambuwal, akwai su Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai su Amaechi. Wane ne ake kallon Nuhu Ribadu ya tayar masa yana so ya kau da shi ko ya karya shi?
Babu ba wanda zai cire a cikin su ba da wani a cikin su ya fito ya faɗa, to da sai a corroborating da abin da shi Nasiru ya faɗa. Sannan abin da nake so ka sani, Nasiru da Nuhu Ribadu abokai ne, amintattun juna ne, wanda 'ya'yansu ma da iyalansu abokan juna ne. Shaidan ya shiga tsakaninsu suka samu rashin fahimta. Nasiru ya yi rubuce-rubuce a littafinsa, ya ci mutuncin Nuhu, ya yi maganganu iri-iri marasa daɗi a kan Nuhu. Kwanan nan ma ya yi maganganu a kan Nuhu, Nuhun dai bai ba da ansa ba. So a kaga to tunda akwai wannan rikici, ba shi yiwuwa ka karɓi shaidarsa a kan Nuhu Ribadu, ba za ka iya karɓar shaidarsa a kan Nuhu Ribadu ba.
Nastura Ashir Sharif, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan arewacin Najeriya CNG. Ministan albarkatun dabbobi na Najeriya Idi Muktar ya sanar da fara amfani da wani sabon tsari na tattara bayanan dabbobin ƙasar domin bunƙasa kiwo da kuma samar da ayyukan yi ga jama'a. Ministan ya ce sabon tsarin zai yi amfani da fasahar zamani wajen tattara alƙaluman dabbobin ƙasar da kuma samar da hanyar inganta dabarun kiwo kamar yadda ake yi a sauran manyan ƙasashen duniya. Ga dai ƙarin bayanin da ministan yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar.
Dabbobin da muke za mu hulɗa da su a nan ya kama daga kudan zuma da zomo da alade da kaji, walau na kwai walau na nama, da tumaki da awaki da shanu da raƙuma da jakuna da dawaki, da kuma abin da ya shafi duk sana'o'in da ke tattare da wayannan. A samar da abubuwan na more rayuwa wajen na more sana'a na wayannan dabbobin. Alal misali, za a inganta jinsin su kuma a samar da abinci mai yawa irin su ciyawa kenan, noman ciyawa musamman na dabbobi a yanayi ta inda yan kasuwa za su shigo su ma su zuba jari, walau wajen noman ciyawa na zamani ko kuma kiwata kajin ko zomaye ko aladu ko kuma wajen nama da jan nama a sarrafa shi a kai mu nan mu ci mai tsafta mai kyau kuma mu kai ƙasashen waje.
Kun yi gwaji kun ga cewa jama'a za su karɓa wannan abin? Domin mun sha ganin yadda za a kawo sabon al'amari domin inganta tsarin noma ko kiwo, amma kuma a fuskanci togaciya daga ainihin mutanen da suke tafiyar da wannan harka.
Eh, alhamdulillahi, mun zanta da ƙungiyoyi daban-daban, duk mun tattauna, mun yi majalisi da su, kuma alhamdulillahi sun nuna cewa su ma suna so irin wannan canje-canjen. Domin alal misali yanzu kai makiyayi ko kuma duk ma wani irin aiki kake yi, alal misali ga saniya tana ba da lita 2 ko zuwa lita 3, sufurin da kuma wasu ƙasa suna ba da lita 15, lita 20, har wata tana ba da lita 50.
Na madara kenan.
Eh, na madara. Da kuma kaga yanayin kasuwanci yadda yake yanzu, kaga alal misali yadda muke sarrafa nama wajen mayanka, har yanzu a gargajiyance yake, yadda muka sauko su daga tura aka samu a shimfiɗa dabba akan siminti, kowa zai iya shigowa wajen, ga jini ga kashi ga kuma duk masu aikin ma ga sunan dai baya da abun yake. To shi yasa muke so mu inganta wayannan abubuwan.
Aiki ne wannan da ke buƙatar samar da kayan aiki na zamani walau a mayanka ko wurin kiwon waɗannan dabbobi. Ina ka kwana batun samar masu da waɗannan kayayyaki da ake buƙata don tafiyar da aikin ya inganta?
Eh, yanzu dai abun da muke duba.